Masu kallon mu, ga takaitattun labarai. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce za a tattaro matasan Najeriya domin su shuka bishiyoyi guda miliyan 25 a faɗin ƙasar nan domin gujewa zaizayar ƙasa da kuma kwararowar hamada. Shugaba Buhari ya bayyana haka ne a yayin da yake gabatar da jawabi a zauren Majalisar Dokoki ta Duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ke gudanar da taron karo na 74 a birnin New York na ƙasar Amurka. Jami'ar APC ta ɗaukaka ƙara mai ƙalubalantar sashen hukuncin zaman kotu da aka yi a ranar 11 ga watan Satumba. Ƙarar dai na buƙatar a soke shaidun da jam'iyyar PDP ta gabatar waɗanda kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta aminta da su. A ɗaukaka ƙarar da APC ta yi, ta buƙaci kotun ƙolin da ta soke wasu shaidu da ta aminta da su a kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bullo da wani sabon shirin samar da ɗimbin matasa ayyukan yi na jihar Borno ta hanyar amfani da kimiyya da fasahar yanar gizo domin taimakawa rayuwarsu. Gwamna ya kaddamar da wannan shirin ne ta wani shafin yanar gizo ƙarƙashin ma'aikatar kimiyya da fasaha ta jihar ta Borno. Ta cikin wannan shafin ne matasan jihar Borno da duk wani mai neman aiki yi dan asalin jihar ta Borno zai bayyana cikakken bayanansa domin gwamnati ta duba aikin da ya dace da shi kafin a ɗauke shi. Kotun ɗaukar ƙara ta ke Abuja ta jingine hukunci a ƙararraki uku da sanata mai wakiltar Kogi ta Kudu Dino Melaye ya shigar, inda yake ƙalubalantar nasarar zaɓensa da kotun sauran ƙararrakin zaɓen majalisar dokoki ta soke. PDP da Melaye sun ɗaukaka ƙara uku inda suke roƙon kotu da ta jingine mafi akasarin hukuncin kotun zaɓen wacce ta soke zaɓen Melaye a matsayin sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya. Tsohon shugaban majalisar dattawa ta ƙasa Sanata Bukola Saraki ya tofa albarkacin bakinsa a kan jita-jitar da ke yawo na cewa shi da mataimakinsa sun ƙi ba da bayani a kan wasu maƙudan kuɗaɗe da ake zargin su da kwashewa. Bukola Saraki ya yi watsi da rahotannin cewa shi da Sanata Ike Ekweremadu da ya riƙe kujerar mataimakin shugaban majalisar a lokacinsa ba su bayyana inda suka kai kuɗin da aka ba su ba. Majalisar Dattawa ta ce ba za ta sanya baki a zargin rigimar da ke tsakanin fadar shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ba. Kakakin majalisar Sanata Adedayo Adeyeye, a yayin da yake amsa tambayoyi daga manema labarai bayan zaman majalisar a jiya Talata, ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na da damar sa hadimansa aiki. Ministan sadarwa na tarayya Dr. Ali Isa Pantami ya alakanta karuwar miyagun laifuffukan sace-sacen jama'a da ake fama da su a ƙasar nan ga gibin da aka samu wajen yi wa masu amfani da layukan waya rijista. Pantami ya ce kaso 90 na laifuffukan da ake tafkawa a ƙasar nan ana yin su ne ta hanyar amfani da wayar hannu, musamman masu garkuwa da mutane da suke tuntuɓar iyalan waɗanda suka shiga hannunsu ta waya domin daidaitawa a kan kuɗin fansar da suke so a ba su. Ya ce ma'aikatarsa ta sadarwa za ta tallafa wa jami'an tsaro wajen kawo ƙarshen aikata laifuffukan da ake tafkawa toyin hannu ta hanyar tilasta rijistar kowane layi waya da ake amfani da shi. Gwamnatin jihar Kaduna ta karyata labarin da ake wallafawa a wasu kafan yaɗa labarai na cewa masu garkuwa da mutane sun sace mutane 13 a babban titin Kaduna zuwa Abuja. Gwamnatin ta ce labarin ba gaskiya ba ne, kuma waɗanda suka ƙirƙiri labarin sun yi hakan ne domin razana matafiya. Daga jihar Kaduna sai jihar Jigawa, inda majalisar dokokin jihar ta dakatar da wasu manyan jami'an ta biyu na tsawon watanni 6 kan yunkurin da suka yi na daƙile wani bincike da majalisar ke gudanarwa. Waɗanda aka dakatar sun haɗar da tsohon bulaliyar majalisar Aminu Sale Sankara daga ƙaramar hukumar Ringim da tsohon shugaban masu rinjaye na majalisar Sani Isiya daga Gumel, dukansu 'yan jam'iyyar APC ne. Da ƙasashen ƙetare kuma, jam'iyyar Democrat ta ƙaddamar da bincike a hukumance kan zarge-zargen da ake yi wa shugaba Donald Trump na neman taimakon gwamnatin Ukraine domin ɓata sunan abokin hamayyarsa a siyasance. Ɗaya daga cikin jigajigan Democrat kuma shugaban majalisar wakilai Nancy Pelosi ce ta ce dole ne shugaban Trump ya fuskanci hukunci saboda ya karya doka, yayin da ta bayyana aikinsa a matsayin karan tsaye ga kundin tsarin mulki. Akalla mutane 22 sun rasa rayukansu yayin da 300 suka jikkata sakamakon girgizar ƙasa da ta afku a yankin arewa maso gabashin Pakistan. Mataimakin sifetin 'yan sandan Pakistan Sardas Gulfaras ya bayyana cewa girgizar ƙasar ta haifar da wagegen ramukan da ke da zurfin haɗe motoci. Wata babbar kotu a birnin London ta soke ƙudurin Firaministan ƙasar Boris Johnson na dakatar da zaman majalisar dokokin ƙasar. Kotun a zamanta na jiya Talata ta buƙaci 'yan majalisar su gaggauta koma aikinsu.
Ƙarshen takaitattun labaran kenan, da fatan za a ci gaba da kallo lafiya.
A ci gaba da kallo lafiya.